Jafar, ɗan yi haƙuri, bari mu yi abin da ba mu taɓa yi ba. Ka ga maganar bindiga 178,000 ɗin nan? Ba mu taɓa cewa mutane su yanki wani ɓangare na fashin baki su sa a social media ba. Muna kira ga 'yan social media, 'yan TikTok da 'yan kowa. Ba abin da ya kamata a yi magana a kai a Najeriya ba maganan bindiga 178,000 ɗin nan ba. Mutane don Allah su yanki wannan tattaunawa, su je su ɗauko labarin a yi ta yaɗawa. Duk WhatsApp groups a saka wannan maganar cewa bindiga 178,000 ta ɓata a hannun 'yan sandan Najeriya, kuma bindigogin nan suna hannun 'yan Boko Haram da bandits da 'yan IPOB. Kuma in ba a bincika an fito da wanda suka yi wannan abin ba, yanzu yau ɗin nan ma sai sun siyar wa 'yan Boko Haram da 'yan bandits ƙarin bindigogi. In kuma za mu ci gaba da samun wannan, ƙasar mu ba ta taɓa zama lafiya ba. 'Yan jarida ya kamata su ɗau labarin nan su yi ta yayatawa, kuma ranar 7.
Bayan ga yaya ta bula makamata su mu riƙa ta tattauna abun, ai ta magana akan abun har sai an ji ba sun abun nan. A ajiye a aje magana America.
Gaskiya ya kamata ko mu ɗau satuttuka cewa ko da yaushe akwai wannan maudu'in a cikin tattaunawar mu.
ɗauki wannan.
Gaskiya ba abu ne da za mu
Wanda suke da hannu a cikin abu a nemo su.
Iya mu ba. Kaga 'yan jarida su kansu, wato ranar 17 ga watan nan in za a koma ma, kaga ranar 17 ga watan nan ai gobe ne ma, in za a koma majalisa ci gaba da maganar nan, ya kamata su je su nemi majalisa ta ba su izini su dasa kyamara a ɗau proceedings ɗin live a tura wa 'yan Najeriya mu gani. Malamai wajen huɗu ba ranar Juma'a da azumi, lokacin tafsirin azumi, ba zai yiwu a ce bindiga 178,000 za ta bata a hannun 'yan sandan mu ƙasar mu ta zauna lafiya ba. Kuma bindigan nan ba allura ba ce ba, kuma ba ta da ƙafa. Wasu ne suke sayar da ita, wasu ne suke sace ta, wasu ne suke ba mugaye suna kashe mu. Kuma in ba a dakatar da wannan ba, in ba a fidda waɗanda suke da alhaki an hukunta su ba, wallahi ba mu taɓa zaman lafiya ba. Mu da zaman lafiya mun yi hannun riga in ba a yi wannan ba. Don Allah wannan magana mu ɗauke ta mu mai da ita babbar ajanda. Kuma Nasiru, in ka rantse da Allah cewa bindigan nan 178,000, 150,000 a arewacin Najeriya suka ƙare, ba za ka yi kafara ba. Shi yasa mu ake ta kashewa, sai ka ce ko kaji ake kashewa yadda ake kashe mu, kai ko beraye ake kashewa yadda ake kashe mu, ya kamata a ce wani ya tashi
Ka ɗan tausaya musu wani lokacin.
Haba, haba.
Gaskiya.
Sai ka ce ko biro ne 17 suka bata, ai ranka zai, hankalinka zai tashi. Bindiga fa ake magana, me ake da bindiga ba kashe mutum ba? A madadin editor.
Ka gane Bulama.